Kuma Ka'aban nan da kake gani, Annabi fa ya faɗi magana akan ta, ya ce wani zai zo ya rushe ta.
A nan gaba.
Wallahi Ka'aba za a rushe ta. Sunan ma mutumin Zulsuwaiqatayn. Tarihin Maka kafin zuwan Annabi, abubuwa sun faru marasa kyau. Annabi shine hasken da ya zo ya kore wannan duhu, shine ruwan da ya zo ya wanke wannan daudar, shine shugaban da izo ya kore bata ya kawo shari'a, shine shugaban da izo da shari'a wacce ta samar da zaman lafiya da adalci, shine shugaban da ya zo ya kawo jagorancin da ba zai kare ba, shine shugaban da izo ya haɗa dangantakan mutane da ba su rabu ba, shine shugaban da izo ya ba wa mutane wato maganin duk matsalar da take damunsu a rayuwa. To shi sa Saudi Arabia, Shagali, ƙasa ce mai tarihi, kuma duk musulmi burinsa ya je Makka, ya je Madina.
Allah ya kai mu.
Amin, amin. Kama baka taɓa zuwa ba ko? To Allah ya mana.
Amin summa amin.
Eh, Allah ya mana.
Amin.
Na'am.
To tunda mun zo tarihin Saudiya, yadda masu sauraro suka nemi a bada tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba za mu ba da tarihin kowace ƙasa ba sai mun kawo tarihin Shakundum.
Na'am, to fa.
Kafin mu je ga tarihinsa, ba mu sani ba me za a iya haska mutane na batun kafin zuwan Annabi. Akwai noma, akwai kimiyyar noma a yankin Saudiya?
To gaskiya dai ana yin noma kafin zuwan manzon Allah.
A wasu sassan ƙasar.
Eh, ana yi, ana yi. Kuma sau da yawa gaskiya ba a yi musu ruwa sosai. Shi yasa an yi fama da fari. Ko a zamanin Sayyidina Umar an yi fama da fari. Ka gane ko? Har yunwa take nema ta cimma mutane. Yi mafarki da Annabi, Annabi ya ce je ya buɗe baitul mali ya raba mutane abinci. Idan ya haka sai Allah ya kawo ruwa. Kuma haka aka yi. Aka buɗe baitul mali aka raba mutane abinci, sai kuma ruwan sama ya zo mai albarka. Gaskiya su yankin su sahara ne, ba kasafai ake musu ruwa ba. Wani magun za a ga ruwan sau ɗaya ake a shekara. Ka gane? Kuma in ya zo da yawa fa yake zuwa, ba na wasa ba. 1950 wani abu, Ka'aba sai a cikin ruwa take kawai da aka yi wani ruwa. Ka'aba gaba ɗaya tsullum a cikin ruwa take.
Wato wannan ruwan da ake
1950 wani abu, ina jin 52.
Bayan aikin hajji, ruwa ne dama kenan da yake da asali a wannan yanki.
Kwarai kuwa, Allah yana saukar musu da ruwa, amma gaskiya su ruwansu ba irin na sauran ko ina ba ne, ba mai yawa ba ne ake musu gaskiya. Damunar su takaitacciya ce, sai dai albarka. Sai dai albarka. Kuma Ka'aban nan da kake gani, Annabi fa ya faɗi magana akan ta, ya ce wani zai zo ya rushe ta.
A nan gaba.
Wallahi Ka'aba za a rushe ta. Sunan ma mutumin Zulsuwaiqatayn, ɗan Afirka ne, ɗan Ethiopia, Habasha.
Dama su suka fara yunkurin kai wancan hari.
To ka gani, ta komo kansu. Mai sanko, mai faɗin ƙirji, mai gwamiyar kafa, shi zai rushe Ka'aba, in ji manzon Allah. Sunansa Zulsuwaiqataini, ɗan Afirka ne. Kuma in ya rushe ta, zinariya za a ɗiba. Ai inda nan Ka'aba take, ƙarƙashin ta zinariya ne mai yawa, zinariya ce mai yawa. Saboda haka za a rushe Ka'aba, za kuma a ɗibi zinariya da take ƙarƙashin Ka'aba. To fa, ka ji ma fa, masifin ƙarshen duniya kenan da za su zo, shine za a rushe Ka'aba.
Wannan yana cikin manya-manyan ayoyi na tashin alkiyama.
Ƙwarai kuwa, za a rushe ta, za a rushe ta. Kuma ɗan Afirka ne zai rushe ta.
Wannan Afirka tamu.
Yi mana, wannan Afirka da tamu, 'ya'yan Afirka. So da aka Saudi Arabia gaskiya a wuri ne wanda Allah yi masa albarka, ya saukar da annabin da ya fi kowanne, manzon da ya fi kowanne. Sannan kuma na lissafa maka annabawa Larabawa kamar guda biyar, su ma sun sauka kusa da Saudi Arabia din. Ko ma za a ce kaga ai kaman Annabi Hudu ma ai a jikin a peninsula din Saudiya yake, Annabi Hudu. Shi kuma Annabi Shu'aibu kaga shi kuma a peninsula din Sinai, ɗura Sina a nan yake.
Shi kuma Annabi Ismail a Palestine da Saudiyan kuma, da kuma Annabi Salihu a Syria. To kaga shi Annabi Shu'aibu da yake a Sinai, shi ma kuma wato yana cikin jikokin Annabi Ibrahim. Shi ma Balarabe ne, domin Annabi Ibrahim bayan na Saratu da na Hajara ya auri wata mata Itura, ita ta haifi ɗa Madiyan. To daga Madiyana aka samu sunan garin ma, aka sa wajen suna Madiyana. Ka gane? Daga cikin kuma Madiyanan aka aiko Annabi Shu'aibu. Yau ga wani annabin ma kuma shi ma Balarabe, Annabi Ayuba. Shi ma Balarabe ne, Annabi Ayuba. Kaga mun samu annaba nawa? Shida Larabawa. Ka tuna Annabi Ayuba ko? Yawwa, wannan wanda i ciwo, wanda da ƙarshe a yi wa Allah a kuka, a nima saniyar wa anta arhamur rahimin. Ka gane? Allah ya karɓa kuma ya yi masa. To shi ma Balarabe ne Annabi Ayuba. To da ka akwai annabawa Larabawa da suka fito daga wannan yankin, a mafi akasari Saudi Arabia din.
To, mun ga rabe-raben gidaje da kuma zuri'a daban-daban a Saudiya. Su ma suna da nasaba da waɗancan Larabawan Yemen ne ko kuma yaya abin yake?
Eh, ka san sun haɗu da Larabawan Yemen, kuma da aka zo suka yi ta auratayya suna haihuwa. Ai wasu Larabawa ma sun zo daga wasu sassan duniya, sun zo sun zauna a cikin Saudiya. Shi sa aka samu ai al'asabiyya, aka samu wato clan clan, family family. Za ga Banu Quraish, daga Banu Quraish din sai ta fashe, ka gane, ta yi ƙananan kuma a kaman ƙabilu, ka gane? Alal misali a Banu Tamim, Banu Umayya, Banu Hashim, Banu Bakar, ka gane? Duk irin waɗannan a ƙabilun, Banu Adi, duk gasu nan. Aka sami ƙabilu da kuma a clan clan daga Quraish, amma dukkanin su 'ya'yan Quraish ne fa. Shi za ka ce musu gaba ɗaya Banu Quraish. Daga Quraish ɗin ne kuma suka fantsama kuma suka yi rassa, ka gane? Aka fidda ƙabilu da yawa da yawa, kuma a cikin suka ringa wannan ya yaƙi wannan, wannan yaƙi wannan, aka suka ta yi har sai da Annabi ya zo ya haɗa kansu.
Haske ne shi.
Eh, Annabi ne ya zo ya haɗa kansu. Kaga kaman Madina, Banu Salma da Banu Khazraj, kaga faɗa suke yi, Salma da Khazraj, ka gane ko? Ka zo ta sandal da Annabi ije ne ya haɗa kansu a Madina, suka daina yaƙi, suka so juna, suka zama 'yan uwan juna, ka gane? Jinin su ya zama iri ɗaya, suka yi auratayya, suka samu abin da ake so. To da haka duk sun samu wannan matsalolin, amma Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo shine wanda ya shafe musu dukkanin wata matsala, ya daidaita su, suka samu daidaito Saudi Arabia.
To, ina ganin ma Nasir, a daidai wannan lokaci za mu datse, sai kuma a shiri na gaba za a ji mu ƙari da wani ɓangare na tarihin Saudiya wanda Allah ya sa ba mu iya kawa ba, da kuma tarihin
Insha Allah. shugaba. Kai, ai tarihin shugaba yana da yawa. Ai tarihin rayuwa kenan da duniya da halitta ma gaba ɗaya kenan. In dai kai magana tarihin Annabi, to tarihin halitta gaba ɗaya ma kenan.
Ai Saudiyan ma ba za ta cika ba sai da tarihin.
Ƙwarai kuwa, ai na gaya maka tun farko, ai su bi ne, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Ibrahim. Da ba dan su ba, da babu magana Saudiya, da babu magana ta.
Ba ne da jikokinsa.
Eh, kuma wani abin da zai baka mamaki, Annabi alaihi salatu wasalam cewa a duk ƴaƴan Annabi Ibrahim ba wanda ya fi kama da shi kamar ni. Ka kenan har Annabi Ismail da Annabi Ishaq, Annabi ya fi su kama da Annabi Ibrahim. Ka gane? Shi sa ake cewa Larabawa ma Bani Ma'is Sama. Ka gane wannan sunan Bani Ma'is Sama, ma'ana ƴaƴan Ismail, Larabawa kenan. So da shi ne ai aka yi alkawarin za a yanka shi. Ka tuna a Marwa da Annabi Ibrahim ya gaya wa ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, na gani a cikin mafarki, fi manami anni azbahuka, na gani a cikin mafarki ina yanka ka. Kuma sannan kaga bai da ɗa sai Annabi Ismail ɗin, ba a haifi Annabi Isaac ba. Ya miƙa wuya, ice ya babana, ka ɗaure ni in za ka yanka ni, kada in ji zafi na wuƙa in yi fizge-fizge in buge ka in saba ma. Ka rufe min ido kada in ga wuƙa in fita a guje. Ka gani? Duk igaya babansa haka.
Mahaifinsa. To ai shine da ito za a zo a yi wannan, shedan sai ya zo yake ga Annabi Ismail, kakka yadda, ya za ka yadda da hukuncin mafarki, za a yanka ka, shikenan fa. Shine ya ɗau dutse ya jefi shedan ya ma ido ɗaya. Annabi Ismail. Kuma Annabi Ibrahim ya ɗauko ƙar, ya yadda ɗan ya yadda, mahaifin ya yadda zai yanka shi. Ya je kuma shi ya yanka ma a tunaninsa, sai aka samun rago ya yanka, aka tsere da Annabi Ismail. Saboda me? Saboda a nuna aya. Wannan abun a Maka ya faru, a Marwa, a Marwa.
Shine mabiya addinin Kirista suke cewa wannan duk zunubai na mutane ya ɗauke.
A wannan ai shi Annabi Isa suke faɗa ai. Sun ce ya mutu a cross, ya ɗebe zunuban mutane. Ka gane? Haka suke faɗa. Wanda kuma kaga ai akwai miskila, akwai miskila, akwai wurare da yawa a Bible da suka nuna wani baya fansar wani. Ka gane? Kaman alal misali, idan ka duba littafansu, kamar littafin Job 49:7, ai ya nuna wani ba zai fanshi ran wani ba. Ka gane? Mu ma kuma la taziru waziratu wuzra ukhra. Eh, amma dai su Yahuda Nasara suna ɗaukan wannan yankan wai Ishaq ne, ba Ismail ba. Kan su ba sai da Annabi Ismail ba kwata-kwata a matsayin annabin alkawari. Ka gane ko? Ba sai da shi ba. Ai cewa suke wannan yankan ma ai Annabi Ishaq ne, saboda haka Annabi Ishaq shi ya ceci mutane daga yanka. Dan da an yanka shi, da kowa ma sai an yanka shi, an yi layya da shi.
Da yanzu mutane za a riƙa yankawa ba
Eh, ba rago ba. Eh, shi za suke ɗaukan credit din suke bawa Annabi Ishaq.
To, ba Annabi Ishaq.
Eh, kuma abin da zai baka mamaki, ko a cikin Attaurar tasu, ai wai Ubangiji ce masa yayi wai, "Take your son, your only son, and go to the region of Moriah and sacrifice him there as one of our sacrifice and burnt offering." Yana nan cikin Genesis 22 verse 1 and 2. Wai ka ɗauki ɗanka wanda shi ike shine kaɗai ɗanka ɗaya tilo, ka je ka yanka shi ka sadaukar. To yaushe ne a tarihi Annabi Isa ya zama ɗa ɗaya tilo na Annabi Ibrahim bayan shi ba wani? Sai dai Annabi Ismail da ɗa ɗaya tilo na Annabi Ibrahim shekara 14 kafin a haifi Annabi Ishaq. Kuma haka ji suna cewa ai shi a ɗan baiwa ne, ba ma aure ba ne, kaza kaza kaza. A'a, aure Annabi Ibrahim yana nan a Genesis chapter 16 verse 3. Abraham married Hagar. Abraham took Hagar as his wife. Annabi Ibrahim sai karɓi Hajar a matsayin matarsa. Kaga aure ne, kaga aure ne. Sannan kuma gashi nan a Genesis chapter 17 verse 20: "And as for Ishmael, I have heard you. I will surely bless him. I will make him fruitful and I will make him into a great nation." Ismail zan albarkace shi, zan sa shi ya yawaita 'ya'ya, kuma zan yi shi a babbar wato al'umma, ma'ana al'ummar musulunci. Islam ga ta nan a cikin Bible. A Islam ta zo ne da prophecy, ma'ana faɗin zuwan a Annabi Ismail. To da ka Saudi Arabia gaskiya babbar ƙasa ce, kuma ƙasa ce wacce a cikin abubuwan tashin alƙiyama ma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a Dajjal, Yajuja Majuja ba su shiga cikin Madina ba, su shiga cikin da'irar Makka da Madina ba, ba su shiga ba, ba su shiga.
Kare kai nasu.
Eh, kuma an baka dama abubuwan da za ka yi kariya a gare su. Suratul Kahfi, ayoyi 10 ko na ƙarshe, in kana karanta su ba game da wannan musifin ba. Za mu zo tarihin Annabi, gaskiya tarihin komai ne ma, sallallahu alaihi wasallam.
Tunda mun zo nan dai, ba ma tsallake mu tafi wani guri ba.
Gaskiya ne.
Amma ga ka ga masu sauraro.
Na'am.
Shi din ne ka a yi wa masu sauraro da kai dole. Tarihin ma'aiki za mu ɗauka ko kuma tarihin wace ƙasa, ko ya kake gani?
To Annabi ya fi kowace ƙasa.
Shi ne dama.
Eh, ya fi kowace ƙasa, sallallahu alaihi wasallam.
To ina ganin daga kansa in mun gama sai mu shiga wancan sabon project din namu wanda muke ganin mu ɗauko tarihin duniyar.
Syria fa.
Sai mun gama da na Siriya. Tun da dai mun shigo Saudiya, Allah ya kai mu mu fara da tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amin, insha Allah.
To amma Nasiru, a madadin su masu bibiyar mu a wannan kafa ta Aman Gaskiya Da kuma a kai, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci. A yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, ina mana sallama.
Sannan kada a manta dai, ɗaya daga cikin masu masoya da ke yi wa addinin sun
Addinin Musulunci. Kuma duk masoya mu ne musu godiya. Allah ya bar zumunci.
Amin summa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akwai Barista Aminu Ɗin.
Aminu Ɗin Abdullahi.
Akwai Hajiya Umma Wada.
Hajiya Umma Wada, ita ma Allah ya saka mata da alheri. Muna ganin
Duka masoya ne.
Da wani El Hayat El Zubair.
Na'am.
Eh.
Kwarai da gaske.
Ina ganin irin su, eh.
To muna godiya da fatan Allah ya bar zumunci.
To Allah ya saka musu da alheri.
Masha Allah.
Salamu alaikum.